One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Kotun ɗaukaka ƙara ta dakatar da mayar da Sanusi kan karagar sarauta har sai Kotun Ƙoli ta yanke hukunci. Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta dakatar da aiwatar da hukuncin da ta yanke a ranar 10 ga watan Janairu, wanda ya amince da matakin gwamnatin jihar Kano na soke dokar Majalisar Sarakuna ta shekarar 2019. Wannan hukunci na nufin cewa ba a tabbatar da mayar da Sunusi Lamiɗo Sunusi a matsayin Sarkin Kano na 16 ba tukunna, sai bayan hukuncin Kotun Ƙoli, wacce ita ce za ta yanke matsaya ta ƙarshe. A hukuncin da ta yanke a ranar Juma'a, kotun ta kuma soke umarnin da Babbar Kotun Tarayya da ke Kano ta bayar a ranar 20 ga Yuni, wanda ya soke matakan da gwamnatin Kano ta ɗauka bisa dokar soke Majalisar Sarakuna ta shekarar 2024. Waɗannan matakai sun haɗa da rusa sabbin masarautu guda biyar da aka kafa a shekarar 2019 da kuma mayar da Sunusi na biyu kan karagar sarauta. Gwamnatin jihar Kano da ba ta gamsu da hukuncin ba, ta ɗaukaka ƙara zuwa Kotun Ƙoli, sannan ta nemi kotun ɗaukaka ƙara ta dakatar da aiwatar da hukuncin. Wata kwamitin alƙalai guda uku ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Okon Abang ta amince da buƙatar hakan a cikin ƙarar da Aminu Babba Ɗan Sarkin Dawakin Babba ya shigar kan gwamnatin jihar Kano, kakakin Majalisar Dokoki, Sufeto Janar na 'Yan Sanda, hukumar NSCDC da wasu hukumomin tsaro. A cikin ƙarar da ya shigar a ranar 6 ga watan Fabrairu, shekarar 2025, Babba Ɗan ya buƙaci kotu da ta dakatar da aiwatar da hukuncin da ta yanke a ranar 10 ga Janairu, wato a ranar 10 ga watan Janairu, domin har yanzu ana sauraron ƙarar a Kotun Ƙoli. Ya yi iƙirarin cewa kotun farko ba ta da hurumin sauraron ƙarar, kuma haƙƙinsa na asali yana cikin haɗari, saboda haka dole ne a dakatar da aiwatar da hukuncin har sai Kotun Ƙoli ta yanke nata hukuncin. Ya kuma yi zargin cewa dokar soke masarautun Kano ta shekarar 2024, wacce ta rusa sababbin masarautu tare da mayar da Sunusi na biyu, an kafa ta ne ba bisa ƙa'ida ba. Yayin yanke hukunci, Mai Shari'a Abang ya bayyana cewa dole ne a bar komai yadda yake kafin hukuncin Babbar Kotun Tarayya na ranar 13 ga watan Yuni, shekarar 2024. Kotun ta ce tunda an ɗaukaka ƙara zuwa Kotun Ƙoli, dole ne a kiyaye batun da ake taƙaddama a kai har sai an yanke hukunci na ƙarshe. Saboda haka, kotun ta hana gwamnatin Kano da sauran waɗanda ake ƙara aiwatar da hukuncin ranar 10 ga watan Janairu, tare da buƙatar a bar komai yadda yake har sai Kotun Ƙoli ta yanke hukunci na ƙarshe. Kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin ranar 10 ga watan Janairu ne bayan ta soke hukuncin da Babbar Kotun Tarayya a Kano ta yanke, wanda ya bayyana dokar. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Na zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.